الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muka tare da su a wannan gida, ina ga duk wani suna da zan kira mu ba wanda ya fi wannan daraja. To Allah ya sa na faɗa da harshen mala'iku. Ina karanta mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan gida mai albarka, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ya ce don taya junanmu murna, don kuma godewa Allah bisa samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wata mai albarka, da kuma sa mu a cikin al'ummarsa alaihi salatu wassalam, saboda kowanne zaman kansa yake. Samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ta shafi dukkan halitta ne, ba mu kaɗai ba. Mu kuma a saka mu cikin al'ummarsa ita ma ni'ima ce mai zaman kanta, domin wasu sun nemi a saka su cikin wannan al'ummar ba su samu dama ba, har annabawan Allah ma. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu, wa in jaa ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi takil fi'ala fi'aluhu, ya ummuhumul mahdiyu ya fawza ummatin ya ummuhumu daha wa Isa wa aluhu. Sadaka Annabi Musa ya yi burin ina ma shi ɗaya ne cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan al'ummar da Annabi Musa mai matsayi na wato kalamun lahi ko kalimun lahi ya nemi ya zama cikinta, kuma ya san an sa shi cikin al'ummar nan ba fa a matsayin annabi yake ba, sai dai ya zamo matsayin mabiyi. Amma ya ce eh, a sauke wancan mukamin, shi a saka shi cikin mabiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai kuma a kyauta sai Allah ya sa ka a cikin al'ummar. Kaga ashe ni'ima ce mai zaman kanta wadda ya wajaba mu dinga tunatar da junan mu kanta don mu gode wa Allah akai. Zaman mu da muke a nan takaitaccen zama ne, kuma wato zama ne da muke wa kanmu caji. Yauwa, idan muka yi caji muka cika batirin mu tab, to kuma sai wata shekarar sai mu ƙara zama mu daɗa yin wannan caji. Ba kuma komai muke wa kanmu caji da shi ba illa ambatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da yake mana caji kamar wannan. Alhamdulillah, muna gode wa Allah akan haka. Zaman maulidi zama ne da ake zama a faɗi darajoji da matsayi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin Allah ya wuce duk yadda hankali yake tunani. In kana so ka san haka, to ka buɗe Alƙur'ani. Shi yasa sahabbai, Allah ƙara musu yadda, sai ka ga suna yin wani abin da ka san wato sun kiɗime ne, kuma dole ka musu uzuri. Wato in ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙare kallo. Don haka dole duk abin da ka ga sahabbai suna yi dole ka musu uzuri, saboda sun ga asirrul ajibu, wato sirri mai ban mamaki wanda in ka gan shi ka bar ka ƙara ganin wani abu irinsa duniya da lahira. Saboda haka to su suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka gan shi, suka yi rayuwa da shi, suka ga abin da suka gani. Dan haka kake gani mazahari, wato mabayyana ta girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ta ƙare a gurin sahabbai. Kuma shi babi na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babi ne da yake saman karatu, wato babi ne da ya wuce karatu. Ba karatu ne yake hukunta girmama manzo Allah ba, a'a, shi girman da yake hukunta karatu. Abin da nake nufi shine idan ka buɗe Alƙur'ani daga Fatiha har izuwa Nasi, za ka ga wani abu da sahabbai suke na girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bar ka ga inda Allah ya ce ayi ƙarara. Idan ka buɗe hadisai tun daga kan Sahihul Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud da Muwadda, Musnad da musanadai na malamai, sunan na malamai na hadisi da waye, abinda za ga suna yi, ka bar ka ga inda aka yi riwaya aka ce su yi wannan abun. Misali, Sayyidina Anas bin Malik, Allah ƙara masa yadda, Ya gaya mana cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Khaibara, yaƙin Khaibara, tun daga Madina har zuwa Khaibara ya kai kilomita 700. Kaga ya fi Kano da Maiduguri. Ya je yaƙin nan ya dawo, kaga 700 zuwa 700 dawowa, kilomita 1400. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsawon tafiyar nan har ya je ya dawo bai yi kaki ya faɗi a ƙasa ba. Daga ya ɗaga zai yi kaki kawai za a kalli ina zai tofa. Yana kallon gurin, sahabbai za su yi ridididi duk a tare a gurin. Yana tofowa wani ne zai tafi. Kana tafewa kuma to kokawa za a yi kanka. Kowa yana so ka bashi dama ya mulka. Idan ya mulka zai shafa ne a jikinsa. Wannan kuma a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke haka, ko Bukhari ne ya rawaito wannan. Saboda haka har ya je ya dawo kakinsa bai faɗi ƙasa ba. To kuma fa ba za ka buɗe Ƙur'ani ka ga inda Allah ya ce su haka ba. Kaga ashe babin girmama Annabi ba karatu ba ne. An fahimta? Sannan ba za ka buɗe hadisi ka ga inda manzo Allah ya ce in na yi kaki ku dinga tafewa kuna shafa a jikin ko, ba za ka ga haka ba. Kaga ashe shi babin girmamawa ba jira kake a ce maka kai ba a sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda ka ji a kakin nan haka ruwan alwala sama kadu ya qatatiluna fi wudu'i. Idan yayi alwala ragowar ruwan kusan yaƙi ake yi kan ragowar ruwan. Kowa yana so ko a bashi ya sha ko a ɗan tsiyaya mai ya shafa a jikinsa. A gaban manzo Allah suke haka. Idan ku aka yi masa aski, lokacin da za a yi masa aski a Mina alayhi salatu wassalam a hajji na bankwana, to dan ba za a yi tsakanin sahabbai akan gashin nan. Sai da manzo Allah ya ga faɗan da za a yi ya wuce duk yadda ake zato akan wannan gashin, sannan ya ce to a dakata. Ya ce ɗaya daga cikin sahabbansa Huzaifa ibn al-Yaman ya ce idan an yi askin ka karɓa, ni kuma zan dinga baka direction na yadda za ka dinga raba shi, kai ma ba da kanka za ka raba ba, wane ba shi guda biyar, wane ba shi biyu, wane ba shi kaza, don kada a yi kokawa. Ku tuna sahabbai su biyu a kawo abincin da mutum ɗaya zai ci ya rayu, ɗaya kuma ya mutu. To wallahi guda biyun nan duk ba za su ci ba. Sai zai ce a kai ka ci, ni na haƙura. Shi kuma zai ce ni ba zan ci ba, sai dai kai ka ci, ni na haƙura. Wallahi a haka sai dai duka biyun su mutu akan haka. Amma ka ji a wannan ɓangaren Allah ma ya musu shaida ka haka, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita ɗayansu a kansu ko da ku suna da yunwan nan da ta kai in ba a ci ba za a mutu, amma za su yadda su mutu kai ka ci ka rayu. Amma kuma akan gashin Annabi fa ba wannan magana. Ba zan ce a kai na ban maka karɓi, a ba wannan. Akan ragowar ruwan alwalan manzo Allah, a'a zo mu dambata, in ka fi ni ƙarfi ka kwaci. Akan kakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu buga yadda in ka fi ni ƙarfi ka danne ni ka karɓi, amma ba zan ban maka ba. To wai me suka gani ne? An fahimta? Me suka gani ne a cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam? To da haka Allah ne yayi wata gayya, Allah ne yayi gayya ya shelanta duniya cewar shi dai ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ajanda ƙwaya biyu. Ajanda ta farko ita ce a kaɗaita Allah, a yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma'aikinsa ne, manzansa ne, shi ya aiko shi. Wannan ita ce ajanda ta farko da Allah ya turo manzo Allah a kanta, domin shine ginshikin da ake gina komai akai. Ko me za ka yi idan ba wannan, to gini ne ba foundation. Sai Allah ya ce to ajanda ta ɗaya kenan. Ajanda ta biyu kuma, to annabin nan da na aiko muku gashi nan, ku taru ku ta girmama mun shi, ku ta ba shi alfarma. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ya kai wannan annabi, haƙiƙa mun aiko ka Ka zamo mai shaida ga kanka. Wannan shi ma kususiyan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ne zai wa kansa shaida ranar alkiyama, ba za a nemo wani ya masa shaida ba. Duk annabawa ko in an tsaye da su ranar alkiyama, Allah zai ce aiken da na tura ku isar wa al'umma ku kun isar? Annabawa za su ce mun isar ya Ubangiji. Sai al'umma su sai su ce a'a, mu ba su zo mana ba. Al'umma annabi Nuhu su ce mu ba mu san wani annabi Nuhu ba. Ka ji fa, Allah ya gaya mana ya zauna cikin su shekara 950. Laqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufan wa hum zalimuna. Amma ya ce wallahi ba san annabi Nuhu ba, bai zo mana ba, ma za a min bashirin wala nadhir. Mutanen Annabi Musa kafirai su ce ba san shi ba. Mutanen annabi Isa, duk annan manzannin nan su wallahi mutanen su ce mu ba wanda ya zo mana. Allah da ka turo mana manzo ai da mun yi imani da kai, mu ba mu sani ba. Kai su rantse ma wa ya halifuna lahu kama ya halifuna lakum wa ya sabuna annahum ala shay. Su rantse da Allah cewa su ba san Annabi Musa ba. To Allah sai ya ce da annabawa kuna da shaida? Annabawa sai su ce muna da shaida. To su waye shaida ku? Annabawa su ce shaidar mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne shaidar mu. Shikenan sai a zo da mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nas. Haka nan muka sanya ku al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce zababbiya dan ku zama masu shaida wa mutane. Sai a zo da al'umman manzo Allah. Allah sai ya tambaye mu, shin annabawa sun isar da aiken da na tura su isar? Sai mu ce ya Ubangiji, annabawanka sun isar, duk masu ida aike ne, masu gaskiya ne, masu amana. Sai al'ummatan ba su ce ya aka yi kuka san annabawa sun zo mana bayan ba mu zamani da ku ba? Sai mu ce ya Ubangiji, a Qur'ani ka sanar da mu, ka gaya mana kaza, ka gaya mana kaza, ka gaya mana kaza. Allah sai ya karɓi shaidar mu akan annabawa, sai ya karɓa shaidar mu da muka yi wa annabawa, sai a karɓa. Kafiran al'ummatan bayan Allah ya ce duk ayyuta da su, Allah ya karɓi shaidar mu. To bayan duk an gama zuwa da annabawa, Allah ya ce sai kuma a zo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai Allah ya ce da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, aiken da na tura ka isarwa al'umma ka ka isar? Sai manzo Allah ya ce na isar ya Ubangiji. To Allah alƙalanci yake ba shaida. To shi manzo Allah wa zai mai shaida? Annabawa mun musu shaida ko? Mu kuma al'ummatai ba za su yi mana shaida ba, annabawan baya ba za su mana shaida ba, duk ba su zamani da mu ba, mu kuma ba za mu ba da shaida a kanmu ba. To da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da an ce ka isar, na isar, sai Allah ya ce ka shaida, sai ce na shaida. Shine shaida akan kansa alaihi salatu wasallam, shine shahidan ala nafsihi kenan. Wa mubashiran, manzo Allah mai bushara, wa nadhiran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi. Sai Allah ya ce lituminu billahi, mun aiko dan ku ba da gaskiya da Allah, wa rasulihi, ku ba da gaskiya da manzansa. Haka muka aiko annabi dan wannan. Sai me abu na biyu? Wato azziruhu, ku girmama manzo Allah a zahiri, a fili. Irin wannan gashi mun taru muna taron girmama annabi sai a fili. Sai ce wato waqiruhu, ku kuma girmama manzo Allah a cikin zuciyarku. Bayan girmama ta fili ta baki, to kuma ka dinga jin nauyin manzon Allah sai a cikin zuciyarka. Wato azziru wato waqiru wato sabbihu bukuratan wa asila. Kaga kenan umarni da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya sa mu yi. An fahimta? Amma ba da ya ce mu girmama shi, to kafin mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah ya fara girmama shi, ya gwada mana girmansa a Ƙur'ani mai girma. An fahimta? Girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Alƙur'ani Allah ya gwada mana ƙarara. Mu sani annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah, shugaban bayin Allah. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika saffihi. Yau sannan idza qulta Abdullahi sayyida khalqihi fa qul fihi ma qad shi'ta la tattashil itra. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam in kace masa bawan Allah, shugaban bayin Allah, to da abin da yake na girma ne To ka faɗa, kakka ji tsoron wuce gona da iri, don duk abin da ka faɗa to annabi ya fi gaban haka, saboda baka san shi ba ma balle ka iya faɗar wai makwararsa. Idan ka karanta Alƙur'ani zaka gane haka. Na farko dai, Allah shi ya halicci annabi sallallahu alaihi wasallam, duk girman nan shi ya bashi, kuma ya ce bawansa ne. Amma irin mu'amalar da Allah yake da annabi sallallahu alaihi wasallam to ta wuce hankalin mai hankali, ta wuce kuma tunanin mai tunani. Don haka duk halittar Allah, Allah ya taro hankalinsu kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai, duk wani annabi kafin Allah ya naɗa shi annabi sai da Allah ya rantsar da shi, sai da aka yi musu aka rantsar da su, sannan duk aka naɗa su annabawa suka kama aiki. Allah ya tara su gabaki ɗaya, da ya tara su gaba ɗaya sai ya ce musu, to zan naɗa ku annabawa amma da sharaɗi. An fahimta? Da sharaɗi. Sharaɗin nan shine zan naɗa ku annabawa amma duk sai kun yadda in annabi ya bayyana a zamaninku kuna cikin ida aiken nan, to kun sauka daga annabtan, za ku zama cikin mabiyansa masu taimakonsa. Kun yadda da haka? Sai kun yadda da haka zan naɗa ku annabawa. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ta'ala ya ce ka ambaci yayin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa. Allah ya tara annabawa ga baki ɗayansu ya riƙe alƙawarinsu. In akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin, abin da na baku na littafi da hikima, summa ja'akum rasulun, sannan ƙasaitaccen manzo ya zo muku kuna cikin ida aiki, la tu'minunna bihi, za ku ba da gaskiya da shi, wa la tansurunnahu, za ku zama mataimakansa. Allah yake gaya annabawa, suka ce za mu ba da gaskiya da shi, za mu zama mataimakansa. Allah ya ce a'a qarartum wa akhastum ala zalikum isri, kun tabbatar kun riƙe alƙawari na mai ƙarfi akan haka. Shine al-isru, ma'ana al-ahadul galizu kenan. Suka ce mun tabbatar a ƙararra. Allah ya ce to fa shahadu, ku shaida, wa ana ma'akum min shahidina, ni shaida ne tare da ku. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya fassara wannan ayar sai ya ce ma'anar wannan ayar, ma ba'atha Allahu min nabiyyin Adama faman ba'dahu illa akaza alaihi al-ahada fi Muhammadin la in bu'isa wa huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansurunnahu. Yace Allah bai taba aiko wani annabi ba tun daga kan Annabi Adamu da annabawan da suka zo bayan Annabi Adamu, face Allah ya riƙe alƙawari cikin su a kansu cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan annabi yana raye, wato zai ba da gaskiya da shi, zai zama cikin mataimakansa. Ma'ana annabta ka kai ka sauka, domin shi manzo Allah yana bayyana kowace annabta ta yi isfaya, kowane addini ya yi isfaya, sai nasa kawai. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar ya zo wa da manzo Allah wasu ayoyi na Attaura, ya ce ya Rasulullah, ayoyin Attaura ne na samo su na kawo, ko za mu yi wani amfani da su, ko za a ɗan fa'idantu. Nan da nan aka ga fuskar manzo Allah ta canza. Ya ce da Sayyidina Umar, ya Umar, law kana Musa wa Isa hayyaini lama wasi'ahuma illa tibai. Da annabi Musa da Isa suna raye, babu abin da zai yalwace su sai dai su zama cikin mabiyana, sai dai su zama cikin mabiyana, a cikin ku za ka gansu suna rayuwa. Da haka shari'a ta ta shafa kowace shari'a, addini na ya shafa kowane addini, littafi na ya shafa kowane littafi. To abin da za mu fahimta a nan ‘yan uwa shine, Allah sai da ya shelanta wa annabawa, ya nuna musu cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine manufa. Ma'ana in ya bayyana duk sai dai ku sauka ku zamo almajiransa. An fahimta? A duniya kenan. A lahira da aka je, Sai Allah ya ce ba wanda zai mai magana ya saurare shi sai Annabi Muhammadu. Kowaye aka je gunsa a ce musu muna maulidi, in mun gama za a kira su yi haƙuri. Kowane ne aka je gunsa ba zai iya tunkarar Ubangiji ba sai manzon Allah ranar alƙiyama, a ranar ceto, a ranar da Allah ya tajalli da sunansa na Muntaƙim. Babu wani wanda zai je gaban Allah a ranar alƙiyama, kowa yana tsoro, saboda Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa irinsa kafinsa ba, kuma ba zai yi wani irinsa ba bayansa ba. Inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab mithlahu qablahu wala ba'dahu. Za a je gun Annabi Adamu ya ce a ba zai iya ba. Za a je gun Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba. Za a je gun Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba. Za a je gun Annabi Musa ya ce ba zai iya ba. Za a je gun Annabi Isa ya ce ba zai iya ba. Ya ce ku tafi gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi Isa zai ce. Ana zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a je a yi wa manzo Allah kirari: kai ne masoyin Allah, kai ne shugaban halitta Allah, kai ne kaza, kai ne kaza. Ya Rasulullah, ceto muke nema, al'umma sun shiga wani hali, ana neman ceto. Manzo Allah zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ceto ka ni nake da ita, ni nake da ita, ni nake da ita. Yana zuwa zai waɗi gaban zati, yayi kirari, yayi kirari, yayi kirari. Lokacin da manzo Allah yake gaya wa sahabbai wannan hadisin na ceto, ya ce kirarin da zai wa Allah a lokacin ma ba a sanar da shi ba. Ya ce sai an je a gaban zatin Allah, lokacin da ya faɗi yana sujadan nan, a lokacin Allah zai kimsa masa irin kirarin da zai mai. Wannan kirari da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wa Allah, da Allah ya yi tajalli da sunansa Muntaqimu, yana kirarin nan, yana kirarin nan, kawai Allah sai ya koma Ra'ufu Rahimu, wato duk sai Allah ya canja manzo Allah tajalli saboda wannan kirarin. Kawai sai ka ji Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irfa'a ra'asaka wa qul yusma wa sal tu'da washfa tushaffa. Haka Allah zai ga Annabi, ya ce ya Rasula, ɗago kanka, kai magana a saurare ka, ka roƙa a baka. Ka ji fa roƙon nan babu ba tsare mai iya kaza za mu baka banda kaza ba, a ta aka yi roƙi a baka. Washfa tushaffa, ka nemi ceto a baka ceto. Manzo Allah zai ce ummati ya rabbi, ummati, eh ya Ubangiji al'ummata, ya Ubangiji al'ummata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ce masa mun baka ceton 70,000 a al'ummarka, ka cece su shiga aljanna. Manzo Allah sai ya ce ya rabbi zidini, ya Ubangiji a ƙara mun. Sai a ce 70,000 ɗin nan kowa shi ma ya ebo 70,000. Sai ya ce ya rabbi zidini, ya Ubangiji a ƙara mun. Sai a ce da 70,000 na farko da 70,000 na biyu kowa shi ma ya ebo 70,000. Sai ya ce ya rabbi zidini, ya Ubangiji a ƙara mun. Manzo Allah ya ce fa hasali rabbi salasa hasayatin, ya ce kawai sai Ubangiji na ya mun turi irin nasa guda uku. Lokacin da manzo Allah yake faɗa, ga Sayyidina Abubakar a zaune, ga Sayyidina Umar. Manzo Allah ya ce da Allah ya mun turi guda uku, ya ce sai na dinga gode wa Allah, ina kirari, ina godiya. Sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, turi guda uku baka ce a ƙara ba? Sai Sayyidina Umar ya ce da Sayyidina Abubakar, haba Abubakar, menene zaka ce a ƙara? Ai ya isa haka. Sai Sayyidina Abubakar ya ce da Sayyidina Umar, ah to menene damuwarka dan na ce a ƙara? In an ƙara me muka ragu? Sai Sayyidina Umar ya ce haba Abubakar, turin Allah cikin guda uku nan, turin Allah ƙwaya ɗaya ba ya kwashe mu ba gaba ɗaya? Manzo Allah ya ce da Sayyidina Abubakar, ajal, yadda Umar ya faɗa haka ne, wannan turin na Allah ƙwaya ɗaya ya kwashe mu gaba ɗaya. Saboda haka wannan ceton na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, shaidan sai ya dinga daga kai, saboda irin yadda manzo Allah zai dinga kwashe halitta.
Ana aljanna da su, ana kwashewa, ana aljanna da su, ana kwashewa, ana aljanna da su. Kai dai kakka yadda ka mutu ba imani kawai. Amma in dai ka mutu da imani, ka je da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka je da ita kiyama, to lafiya kalau malam. Eh, lafiya lau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce al'ummarsa, ya ce ba zai yadda ɗaya cikin al'ummarsa ummatul ijaba ya zauna a cikin wuta ba. Manzo Allah ya ce ba zai yadda da haka ba. Saboda haka ƴan uwa, wajibinmu ne mu dinga taruwa irin wannan, mu dinga zakkarar da junanmu irin wannan baiwa da Allah ya mana. Muna kuma godiya ga Allah, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawwama mana da wannan ni'ima, ya dawwama mana da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kamar yadda aka sani, a zaman nawa a ƙarshe muna tashi mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mun karanta sirar haihuwar manzon Allah, domin inda aka karanta gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aminci yana sauka, alhairai suna sauka, albarkatu suna sauka. Muna fatan wannan alkhairai da suke sauka su sauka a wannan gida a keɓe, sannan su sauka a wannan kasuwa gaba ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabar mu na Amina tace ina kadai, ina ni kadai a gida. Tace Abdul Muttalib ya kwashi iyalansa gaba ɗaya sun tafi raya Ka'aba, ga haihuwa ta taho, ga ba kowa. Tace sai na samu ɗan firgita, waye zai taimaka min idan naƙuda ta kama ni? Tace kawai sai na ga wani tsuntsu ya shafi zuciyata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tace yana shafar zuciyata, wannan tsoron da nake ji sai na daina ji. Tace kawai sai ga wasu mata na gansu sun shigo rumfata. Na ce ku suwaye kuma ya aka kuka sanni? Ɗaya ta ce ni Maryamu ce ‘yar Imran. Ɗaya kuma ta ce ni Asiya ce ‘yar Muzahim. Wayannan kuma hurul ini ne, mu muka zo mu tarbi haihuwarki, mu za mu ɗebe miki kewa, mu ne za mu kasance cikin kulawa da ke idan haihuwa ta taho. Ta ce ina cikin wani hali sai aka sauko wani dibaje fari tun daga sama har ƙasa. Ta ce sai na ji ana cewa ku riƙe shi ga barin idan dinan mutane, ku riƙe shi ga barin idan dinan mutane. Ta ce sai na ga wasu halittu daban-daban suna shigowa rumfata suna fita, suna magana da harsuna daban-daban. Saboda haka na ga wasu tsuntsaye sun shigo sun rufe rumfata. Ta ce fuka-fukansu na yakutu ne, hancinansu kuma na zuma radu ne. Kaga wannan tsuntsayen aljanna ne. Ta ce sai aka bujuro min da wani akushi, abin shan safari ne tas, ya fi nono fari, ya fi zuba zaƙi. Ta ce wato ishirwa ta kama ni a wannan lokaci. Ta ce sai na karɓi wannan akushi sai na sha. Ta ce ina sha sai na haife shi sallallahu alaihi wasallam, wuqufan alal aqdam fi haqqi sayyidi tu'azzimuhu al amlaku wal jinnu wal ins. Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
السلام عليك يا أين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
السلام عليك يا نبي.